Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 33. Shashshekar kuka take tashi ta ta shimfiɗa kallabinta ƙasa ta kwanta, bisa inda ta ƙagara gari ya waye, ta isa ga baffanta da innarta. Ammar yana shiga da Fina ɗakin ta aje ta yi bisa gado. Haba Queen, hankalinki gushewa yi ne, kisa fa za ki yi. Kallon shi tai, kana ganin wasa ne ko kana ganin ba zan iya aikata hakan ba kenan? Kana ganin duk abin da na faɗa a can baya ƙarya ne ba gaske ba ne? To ka bar ni na je na cika burina. Sai na kashe ta. Ƙoƙarin miƙewa take, Ammar da sauri ya miƙe ya fita ya saka ma ƙofar key ya zare. Fina tasowa ta kamar mahaukaciya ta fara buga ƙofar, amma babu alamun zai buɗe mata. Komawa ta ta zauna can kuma ta miƙe firij ɗin da ke cikin ɗakin, wanda kullum ke kulle, ta buɗe shi. Jerin giya ne da codeine ciki, ta ɗauko codeine da giya ta fara sha. Daga nan Fina ta fara fita daga hayyacinta, ta dinga sakin sambatu marasa kan gado. Ammar dawowa ya falo samun kanshi da faɗuwar gaba. Adil ya gani ya tashi yana kuka, bakinsa yana kiran mamma a irin yarensu na yara. Ammar nufar inda yake yi ya ɗauke su, amma bai fasa kukan ba, yana kiran mamma a bakinsa. Ammar zama ya fara aikin rarrashin Adil har ya samu ya yi shiru ya koma bacci. Abin da ya faru ya fara tariyowa. Fuskar Dije ya fara gani idonsa inda ya buɗe baki ya ce ba cikinsa ba ne. Tabbas, shi ya fara sanin ta 'ya mace, inda kuma ya maida ta sex machine ɗinsa. Ko da yaushe ya buƙace ta zai je ya yi abin da yake so da ita. To me yasa ya aikata ƙarya ya ce cikin da ke jikinsa ya yi hakan don yana gudun kada Fina ta guje sa? Sannan dafa kansa da yake ji tamkar an ɗauko wani ƙaton dutse an ɗora masa bisa kai. Samun kanshi da hawaye ko ya rage jin raɗaɗin da yake ji. Ga fuskar Dije da ke masa gizo kawai a idonsa. Tashi ya nufi part ɗinta don ya faɗa zubar da cikin za a yi kawai.
Shiga falon ya inda ya shaƙi ƙamshin turarenta na falon. Bedroom ya shiga ya iske ba ta nan. Gaban shi ya faɗi. Tsayawa ya ji ko ya ji motsi a toilet amma bai ji ba. Nufar toilet ɗin ya iske wayan. Fitowa ya iske komai na ɗakin babu abin da aka taɓa sai wani ƙamshi da yake. Gadon ya nufa ya ɗan zauna can kuma ya yi zumbur ya miƙe ya fito gun mai gadi. Baba, don Allah ka ga Khadija? Ai kam ba a jima ba ta ce min madan ta aike ta maƙota ta anso saƙo, ni da yake na gewaya na ɗauka ta dawo ne. Wani abu ya faru ne oga? Ammar bai tsaya ida sauraren shi ba ya buɗe gate ya fito. Duk wata kwana sai da Ammar ya shiga ko zai ganta amma bai ganta ba. Har ya yi nisa sannan ya dawo, Adil ya ɗauka suka shiga ɗakinsa inda ya shimfiɗar da shi. Ya zan yi in ta gudu? Wani abu zan ce ma Daddy da Mami? Ina za ta je da tsohon daren nan? Garin Lagos babu wanda ta sani, ina za ta nufa, wa take da shi a Lagos?
Ammar zama inda ya dafa kansa. Can kuma ya miƙe yana zarya. Fitowa ya nufi part ɗin Fina, shiru ya ji, ya san ta yi barci. Komawa ya dinga zarya a daren don bacci yana ɓarawo ya sace Ammar. Washegari a hankali ta fara buɗe idanuwanta, gani ta gari ya yi haske. Maza da mata suna wucewa, wasu riƙe da kayan sana'arsu, kowa dai yana ta sha'anin gabansa.
Miƙewa ta inda ta ɗan hangi famfo yana zubar da ruwa, ga shi nan da yawa wasu suna ta ɗiban ruwa suna nufar famfon. Ita ma nufar shi ta yi inda ta ga kamar ma har da toilet gun. Tambayar wani yaro ta ya ce mata kewaye samun leda ta karɓi ruwan ta shiga inda ta kusan yin amai saboda ƙazantar gun. Alwala ta ta koma inda take ta yi sallar asuba, addu'o'inta ta yi ta miƙe ta fara tafiya. Cikinta ya fara zullo yana buƙatar abin da zai ci. Gani ta ta fito bakin titi har ta hango teburin shayi. Da sauri ta nufi gun saboda azababbiyar yunwar da take ji. Miƙa mai shayin kuɗin ta yi ya haɗa mata, ai kam da yake ta ba shi kuɗi isassu nan ya haɗa mata mai tsada. Dije ta zauna ta shanye sa ta haɗe da biredi ɗin. Kallon mai shayin ta yi. Don Allah malam, ina zan hau motar zuwa Katsina? Kin kusa zuwa tasha inda za ki hau duk motar da kike son zuwa. Da kin ƙara gaba za ki tsallaka wani ƙaton titi za ki ga daga nan za ki sake tambaya in ba ki gane ba. To na gode. Dije miƙewa ta yi ta ci gaba da tafiya har ta hangi babban titin da za ta tsallaka. Sauri yake ya isa ya kai wani fayil, bacci yake ma aka tado sa ogansa sai kai fayil ɗin da aka yi buƙata yau. Kwanansa ɗaya a Lagos, inda ya shafe fiye da shekara ɗaya a Jos. Sai jiya suka kammala abin da ya kai su. Haidar kenan soja mazan fama, inda ya shafe fiye da shekara ɗaya Jos inda aka tura su wani aiki a cikin wani ƙunzurumin daji, inda ake zaton 'yan Boko Haram da ɓarayi suna rayuwa ciki, inda kuma sun yi nasarar cafke su sai da aka yi ba ta kashi tsakanin sojojin da su.
Hange ta yi ta ga ba kowa a titin, da sauri ta taho za ta tsallaka. Daidai lokacin Haidar ya taho shi kuma kamar daga sama ya ga mace bisa titin. Ya yi ƙoƙarin kaucewa amma ya kasa, sama-sama ta yi sannan ta dawo kanta ya bugu sai ga jini shar. Da sauri Haidar ya fito daga motar, gabansa ya ji kawai ya faɗi. Arba da ya yi da fuskar Dije. Cikin sauri ya ɗauke ta ya saka ta mota. Haidar tuƙi yake amma fuskar Dije yake kallo tamkar ya taɓa rayuwa da ita yake ji. Tunowa ya yi da tana cikin haɗari, ganin yadda jini ke zuba kanta ya sa shi ƙara sauri ya nufi asibiti. Ammar da sauri ya kai hannunsa inda wayarsa ke haske, lambar Mami ya gani tana yawo. Gabansa ya mummunar faɗuwa, daurewa ya yi ya ɗauka. Mami, Ammar me ya samu wayarka ne kai da Khadija ina kira ba ku ɗauka? Ina ga ba ta kusa ta shiga kicin, ni kuma na fito daga toilet ina shirin tafiya ofis. Shi kenan ka faɗa mata yau dai Mami da Dadi za su iso, za mu hau jirgin ƙarfe 11. Iye, Mami me kika ce?
Ka faɗa ma Khadija a yau muna zuwa za mu taso, jirgin ƙarfe 11 za mu biyo. Ya na ji ka yi magana hakan ko ba ka murna da zuwanmu ne? A'a Mami, na ji surprise ɗin kamar daga sama. Ai dama na faɗa wa Khadija za mu zo a cikin wannan weekend ɗin, ranar da za mu zo ne ba ta sani ba. Shi kenan Mami, bari na je na faɗa mata. Ok. Ammar datse wayar ya inda ya zaman 'yan bori a saman gado. Ina zan biɗo ta kafin su Mami su iso, a yanzu ina zan nufa na ganta kafin su iso? Ammar sambatu ya dinga yi, miƙewa ya ɗauki key ɗin motarsa daga shi sai jallabiya. Part ɗin Fina ya nufa don ya san yanzu ko yaya ne ta sauko. Buɗe ɗakin ya zaro ido ya ganin halin da Fina take ciki. Ta koma tamkar wata mahaukaciya duk ta watsa kayan ɗakin. Ga gashinta duk ya watse. Kwalaben da ya gani gabanta ya sa hannu ya ɗauka. Queen, giya da codeine kike sha ban sani ba? Giya Queen? Ammar ji ya yi idonsa ya cika tab da hawaye. Fina a hankali ta fara buɗe idonta ta kalli Ammar cikin maye ta fara magana. Na ce ka bar ni na je na kashe ta ka ƙi yarda ko ka bar ni kawai. Ammar kallon Fina ya yi. Queen, dama kina shan giya da codeine ne? Fina dariya ta kece da ita, dama baka sani ba ashe, akwai daɗi ka kwatanta ka gani. Baka waye ba kenan, a inda za ka dinga sha za ka dinga jin kana hawa sama shu-shu. Ka dube ka ka ce ba ka sha, ai ni tun a secondary school nake sha codeine, da na je England nake shan giya kuma akwai daɗi, karɓi ka sha kawai. Ƙoƙarin miƙewa take tana tangaɗi, da sauri Ammar ya tare ta ya maida ta bisa gado ya zaunar da ita. Fita ya kawai don neman ma kanshi mafita kafin su Mami su zo. Kukan Adil ya ji, cikin sauri ya nufi part ɗin domin ya bar shi yana barci. Iske shi yayi yana ƙoƙarin saukowa daga bisa gado, da sauri ya ɗauke sa gudun kada ya faɗo. Mamma, mamma, haka Adil ya dinga faɗi yana kuka. Ammar kallonsa ya dinga yi, ya san ko wace ce yake nufi, Dije ce ba Fina ba. Fitowa ya da shi suka shiga mota don ya biɗo Dije kafin su Mami su iso. Tuƙi yake har ya iso asibiti, ko gyara fakin bai yi ba ya fito ya buɗe murfin da Dije take. Ya fito da ita suka nufi ciki. Nan da nan aka ɗauko wheelchair aka saka Dije ciki aka nufi emergency room da ita. Haidar ƙofar ɗakin ya dawo ya tsaya, fuskar Dije yake gani, ji yake tamkar ya taɓa rayuwa, wata matsananciyar ƙauna ya ji tana shiga duk wani ɓargo na jikinsa. Ji yake ina ma ciwon da ke jikinta ya dawo jikinsa. Tun da ya arba da Dije yake jin haka. Wayarsa da ke cikin aljihu ne ta hau ƙara. Da sauri ya zaro, ogansa ne ya gani, da sauri ya ɗauka inda ya fara yi masa faɗan har yanzu bai iso ba. Haidar haƙuri ya ba shi a kan sannan ya faɗa masa uzurin da ya tsaida shi, amma ga ya nan zuwa. Haidar yana datse wayar ya ga wani dakta ya fito daga ofis ɗin. Tarar shi ya yi bayani wani muhimmancin abu ya taso mishi zai je ya dawo. Haidar shiga mota ya yi ya nufi ofis ɗin da ake jiransa, amma duk tunaninsa yana gun Dije. Ammar kusan sai da ya kusan zagaye garin Lagos a kan neman Dije bai ganta ba. Hatta tashar mota sai da ya je amma bai ganta ba. Kwata-kwata. Hatta sunayen wanda suka tashi sai da aka ba shi, ga Adil da ke ta kwaɗa kuka har muryarsa ta shaƙe. Ammar ya rasa yadda zai yi da shi. Ya yi rarrashin amma ina. Kallon agogo ya ga 11 har ta gota. Gaban shi ne ya faɗi ganin jirgin su Mami har ya taso kenan. A haka ya juyo ya dawo gida. Kicin ya shiga ya haɗa ma Adil ko da ruwan tea ne ya sha. Yana shiga kicin ba wanda ya tuno sai Dije yacce take abu cikin natsuwa. Samun kanshi ya da jin ƙamshin turarenta. Daidai inda take tsayawa Ammar ya tsaya, gani yake kamar zai ganta nan ne. A haka ya haɗa ma Adil tea haɗe da wainar ƙwai, amma ya sha wahala kafin ya haɗa, tunowa ya da Dije ce sai dai ya ci. Ya miƙe. Girki mai daɗi. Dafa kai ya ganin tunanin Dije yana neman shigowa rayuwarsa.
Adil ya kawo ma tea ɗin amma kaɗan ya sha sai wannan ƙwai. Ammar ɗaukar Adil ya yi suka nufi part ɗin Dije. Ya ga ko ta dawo. Allah sarki Adil. Yana ganin an shiga part ɗin Dije ya fara tsalle yana kiran Mamma. Ammar shiga ya ji shiru tamkar jiya. Rintse idonsa ya yi yana shaƙar ƙamshin ɗakin Dije. Samun kanshi ya da zama bakin gadon, doguwar rigar Dije da ke sama ya jawo. Samun kanshi ya da sunsunar rigar Dije. Wani ƙamshi ya ji yana fitowa daga cikinta. Gaban shi ya ji yana faɗuwa fat-fat. Haidar ya kammala komai sannan ya dawo asibiti. Ofis ɗin daktan ya nufa, gaisawa ya da daktan sannan ya tambaye sa jikin Dije. Dakta ajiyar zuciya ya sannan ya buɗe baki ya ce ma Haidar, "I'm sorry, a gaskiya kanta ya bugu sosai, cikin da ke jikinta mun shawo kansa, babu abin da ya faru da shi. Yanzu za mu jira farfaɗowarta mu ga in har ba ta haɗu da wani problem a kanta ba." Haidar kallon daktan ya yi, "Daktan, wani irin problem kenan?" Za ta iya rasa tunaninta ko kuma ta dinga abu irin na masu taɓin hankali. Haidar dafa kansa ya kallon dakta ɗin ya yi, "Zan iya ganin ta?" Babu damuwa, mu je. Fitowa suka yi suka nufi ɗakin da aka maida Dije ciki. Haidar nufar gadon da Dije yake ciki yayi. An ɗaura kanta da bandeji, ga wasu ƙarafuna bisa kanta. Ta yi samɓal tamkar babu rai a tare da ita. Tunowa da ya yi da dakta ya ce akwai ciki jikinta. Kallon daktan ya yi, "Dakta, ka ce tana ɗauke da ciki?" Dakta gyaɗa mishi kai ya yi, "Tana ɗauke da ciki kimanin wata 6." Haidar kallon Dije ya muryar dakta ya ji. In allurar da aka yi mata sun sake ta, za ta iya farkowa a kowane lokaci. Ok, babu damuwa, zan iya zama? I, ka zauna, in ta farka ta ga mutum a kusa da ita. Haidar jawo kujera ya zauna a kusa da ita. Dakta ya fita ya bar shi. Haidar ƙura ma Dije ido ya yi. Allah ya baki lafiya, ko daga ina take har da ciki a jikinta? Haka ya dinga zancen zuci, idonsa a kan Dije. Ammar da sauri ya farka sakamakon baccin da ya ɗauke sa, kuma kukan Adil ya tada sa daga baccin da ya ɗauke sa, ya fara rarrashin shi. Shi dai Adil ba abin da yake ambata sai Mamma. Adil inda Dije ke ba shi cakulet ya nufa ya jawo kwalin. Ammar ba shi ya ƙwara biyu sannan ya samu ya yi shiru. Ganin shi ya tun kayan jiya da Dije ta saka mishi. Da tana nan da tuni ta canza mishi wani wanka. Ɗaukar shi ya shiga da shi toilet. Ammar kallon toilet ɗin ya gani ya tamkar za ta fito ta ciki. Haka ya haɗa ruwan ya yi wa Adil wanka a part ɗin Dije, ya nannaɗo shi da towel.
Wardrobe ɗin Adil ya buɗa ya ɗauko man shafawar shi. Da ƙyar ya yarda ya shirya shi. Dama haka take fama da rainon yaron. Jin cikinsa yana ƙugin yunwa ya tuno da ko breakfast bai yi ba. Ya manta ma da fita ofis. Tun da Mami ta kira sa ya shiga tashin hankali. To shi yanzu ina zai ganta kafin su Mami su iso? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.